شهر رمضان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna biyu ko? 2 ga watan Ramadan, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi, 44 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 24 ga watan uku shekara ta 2023. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Yusuf. A jiya mun tsaya kan aya ta 38. A yau za mu ɗora kan aya ta 39. Kuma har wa yau dai in ba ku manta ba, muna cikin bayanin wa'azi da yake ta yi ga 'yan kurkuku. Dama da ya samu, an nemi ya yi ba da fatawar mafarki. To kafin ba da fatawar sai ya sami dama domin amsar da zai ba su ta mafarkin, abin da za ta nuna ko dai a rasa rai ko kuma a je a yi wani aiki na saɓo. To duka waɗannan ababa da za su faru, su a yi masu wa'azi su san Allah, su zama musulmi, su zama masu tauhidi da nisanta shirka, shi ya fi komai muhimmanci. Domin ya ba su fatawar mafarki suka tafi, kamar yadda za mu ji nan gaba, ɗaya amsa mafarkin shi kashe shi za a yi, ɗaya kuma giya za shi ya ci gaba da bayarwa ana sha. Kaga wanda za a kashe shi, idan tauhidi ya ratsa shi, imani da Allah, ya mutuwa mumini musulmi. Wancan kuma da zai koma ya ci gaba da masarki aiki na bashi giya, zai tafi a matsayin mai aikata haramun ne, amma yana nan musulmi. Amma da in ya bar su kawai masu fatawa mafarki, bai ƙoƙarin kiransu zuwa ga kaɗaita Allah da bauta ba, kaga an yi ba a yi ba. Shi yasa ya sami dama. Shine karanta mana mu ji mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ya sahibai sijini, wato shi Annabi Yusuf yake gaya ma abokan zamansa na kurkuku, ya ce ya ku abokan zamana na kurkuku, a arbabun mutafarriquna, shin iyayen giji barkatai daban-daban, khairun su suka fi alheri, amillahul wahidul qahhar, ko ko Allah makaɗaici marinjayi? Mata abuduna min duni, mata abuduna min dunihi, wato wa kuke bauta ma ba shi Allah ba kenan? Mata abuduna min dunihi, ababan da kuke bauta ma ba Allah ba, illa asma'an sammaitumuha, ba komai ba ne face wasu sunaye da kuka ambata masu da kanku, antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujja da Allah ya saukar wacce take nuna a bauta masu, amma kira su ababen bauta babu. Inil hukmu illa lillah, hukunci ba ga kowa yake ba sai ga Allah. Inil hukmu ma'ana mal hukmu illa lillah, ba wani mai hukunci mai kaddara al'amura sai Allah shi kadai. Allah ta'budu illa iya, wato amara Allah ta'budu illa iya, yayi umarni kada ku bauta ma kowa sai shi. Kaga tauhidi yake ta gaya masu. Sai ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe ɗoɗar, walakin na aksaran nasu la ya'lamun, sai dai mafi yawa yawan mutane ba sa sanin haka. To wannan ɗorawa ne akan bayanin da muka ji a baya, yayin da suka tambaye fassarar mafarki, ya yi masu bayanin abin da suka gani na mafarki, shi kuma ya sami dama ya ba su labarin kansa daga inda ya fito da shi a matsayinsa ya bi hanyar kakanninsa da mahaifansa, kuma ya bar aƙida wasu mutane da ba sa bauta ma Allah. To sai ya dawo kansu su biyun yake cewa sai wato ya sahibai sijini, ya ku abokan zamana na kurkuku, ku biyu da kuka yi man tambaya, a arbabun mutafarriquna khairun, arbab jam'i ne na rabbu, yanzu iyayen giji daban-daban su ne suka fi dacewa suka fi alheri, amillahul wahidul qahhar, ko ko Allah ɗaya makaɗaici marinjayi? Wannan tambaya ce ta hankali wacce kai ma za ka gane. Yau a ƙaddara kana da iyayen gida daban-daban, kana da iyayen gida daban-daban, mai gidanka na'am, wato mai gidanka kai ƙwaya ɗaya ya aike ka zuwa Kwari, bayan ka da aike ka Singa, bayan nan ya zuwa aike ka zuwa Ƙofar Wambai, shi kaɗai ne, ko kuma shi ɗin ya aike ka in ka gama can ka tafi can, ka gama ka je can. Wannan shi ko yana da iyayen gida guda biyar, daidai lokaci guda ɗaya ce zo ka tafi Singa, a daidai lokacin ya ce zo, shi kuma nan ya ce zo ka tafi Kwari, can wani kuma ya ce zo ta Hotoro. A'a, duk kai kaɗai ne, amma lokaci guda umarninsu, yaya kake jin waye zai fi daɗin mu'amala? Wanda yake da ubangida ɗaya da zai riƙa bashi umarni ga macen je ka can, ga macen yi can, ko ko wancan da yake da iyayen gida daban-daban? Shi ne yake gaya, yake tambayar su, yanzu Ubangiji wanda yake da allola iyayen giji daban-daban, mutafarriqi na kenan, su suka fi alheri, ko kuwa ubangida ɗaya shine Ubangiji ɗaya shine Allah? Ya zama Allah kaɗai kake bauta ma, ba ka raba ƙafa. Shi yasa ku dubi masu bautar aljanu da masu bautar Bori da tsafi da bokaye da harkoki na tsibbu, kullum kwakwalwarsu haka take rarrabe. Kaga ana buga kansu, ana gwara su, je ka yi kaza za ka sami kaza, wance ce ba haka za ka yi ba, kaza za ka yi. Kullum mai wannan harkar ba cikin kwanciyar hankali. To haka nan Annabi Yusuf yake gaya ma waɗannan dan ya jawo hankalinsu su zan Allah kaɗai za su bauta ma. Ya ce ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Ababan da kuke bauta ma ba Allah ba, ba komai ba ne face wasu sunaye ne da ku kuka ambace su da kanku da ku da mahaifanku. Duk wani abin bauta za ka ga an raɗa masa suna, ana bauta masa, ana masa tsafi, an raɗa mai suna. To wannan abin bautan Allah ba shi ya yi shi a matsayin cewa ya halicce shi don a bauta mai ba, balle ha a sa masa sunan shi abin bauta ne, ilah ne. Shi yasa ya ce ababen da duk kuke bauta ma ɗin nan ba komai ba ne face wasu sunaye ne da kuka raɗa masu da ku da mahaifanku. Sai ya ce ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ta bauta ma ababen da kuke bauta ma cewa da hujja ba. Domin hujja ita ce wanda za ka bauta ma kana da hujja shi ya halicce ka. Haka ne? Kana da hujjar iskan nan da kake shaƙa tashi ce, ƙasan nan da kake takawa tasa ce, saman nan da taimaka inuwa tashi ce. Duk ababen da suke na Allah ne, ashe shi ne hujja ƙarar, shi za a bauta ma. Amma duk wani abin bauta da ka ɗauko, aljani ne, wani gunki ne, wani mutum, kowa ake bauta mai, ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujja da Allah ya saukar na abauta masa. Inal hukmu illa lillah, hukunci ga Allah yake, shi ke hukunta duk abin da ya so, sadda ya so, a lokacin da ya so. Saboda haka amara Allah ta'budu illa iya, ya yi umarni ku da kuke gabana wannan samari da ma sauran 'yan kurkuku da ma al'umma duniya gaba ɗaya, Allah ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi. Yasa aka ce cikin abin da sura take karantawa aqida, ana karantar da tauhidi. Wannan magana Annabi Yusuf kenan ga 'yan kurkuku, ya ce zalika dinul qayyim, wannan shine tsayen addini wanda muke cewa ihdinas siratal mustaqima kullum a cikin Fatiha, ka shiryar da mu hanyar nan miƙaƙƙiya ta addinin nan wanda annabi ya zo da shi, addinin musulunci, addinin da Allah ya da shi. Sai Allah ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawa yawan mutane fa ba sa sani. Je muka karanta aya cewa walakin aksaran nasi la yashkurun, yau kuma wannan ayar walakin aksaran nasi la ya'lamun, duk abu guda ne. Ba sa godiya game da ni'imar da Allah ya yi mana ta ga manzo an aiko mana, ga Qur'ani an saukan mana, ga hankali an ba mu. Ba sa godiya su bi Allah shi kadai su bauta mai. Haka nan mafi yawan mutane ba sa godiya game da arzikin da Allah ya yi masu na cewa musulunci da aka aiko masu ta hannun manzo, Qur'ani da aka saukan masu ta hannun manzo, hankali da aka ba su, ba zama dabbobi ba. Mafi yawan mutane ba sa godiya. Ibn Kasir ya ce ai abin da ake nufi aksaruhum mushriku, mafi yawan mutane mushrikai ne, kamar yadda wata Allah ke cewa ma aksarun nasi walau harasta mu'minin. A can sura wato aya ta 103 nan gaba za mu tara Allah ke cewa mafi yawan mutane ba fa za su yi imani ba ko da ku kai faɗin haka. Yasa za ku ga population ɗin duniya mafi yawan su kafirai. Na sha faɗa mana yawan mutanen Rasha majoratin su kafirai ne, yawan mutanen China majoratin su kafirai ne, India haka nan, ka tafi yawan kan su ma Afirka ka zo ka ga yadda ake fama. Mu ne musulmi, mu ne a Najeriya Allah ya zunta mu da yawa. Allah mun gode ma. Kwanan nan Allah ya daɗa bayyana yawan musulmi a kan Najeriya, yayin da wasu abokan zaman mu suke cewa 50-50 muke, su rage mu rage, haka suke rubuta suke turawa a kafafe na duniya na yaɗa labarai. Sai ga shi ta bayyana a aikace, ashe mu ne 80%. Ƙuri'an mu ta rabu gida uku.
Amma duk da haka muka iya cin wato zaɓe tare da su, dukkan ƙuri'unsu sun tattaru wuri guda, amma ba su iya cin zaɓe ba. Ashe kaga mu ne majority, Allah mun gode. To sai dai kar mu zama tsintsiya wato da yawa ba ta shara. Mu zama cewa yawan namu mai amfani, mu dawo mu riƙe Allah, mu riƙe manzo, mu riƙe Ƙur'ani, mu san addininmu, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Da wannan ne yawan mu zai amfane mu. In ba haka ba sai a ɗaiɗaita mu, wancan yawan nasu sai ya ƙanƙanta su, sai ku ga suna cutar da mu. To nan dai abin da ake yabo, yawa yawan mutane ba sa gode ma Allah, yawa yawan mutane ba sa sanin ni'imar da Allah ya masu. Shi yasa wani sahabi magabata suke addu'a, Allah ka sa mu cikin ‘yan kaɗan, Allah ka sa mu cikin ‘yan kaɗan. Wato muminai kenan wanda suka san Allah, suke bin manzo, suke bin hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ya ce?
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Na'am, ya ci gaba da ba su amsar mafarkinsu, ya ce, ya sahibai sijini, ya ku abokan zamana na kurkuku, amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikinku, fa yasqi rabbahu khamra, zai ci gaba da shayar da mai gidansa giya, wa amma al-akharu wa yuslabu, shi ko ɗayan daga cikinku bai ayyana ya ce kai wane kai wane ba, saboda me? Iya zance da basira da fasaha na irin wannan bayanin da wannan wurin. Sai ya ce wa amma al-akharu, shi ko ɗayan, fa yuslabu, za a tsire shi ne, bata kullu ɗairu min ra'sihi, sannan tsuntsaye su riƙa caccaka daga kansa, naman kansa. Wato qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an hukunta al'amari wanda kuke tafatawa a kansa, wanda kuke neman amsarsa, an riga an hukunta abin da zai faru kenan, ma'ana Allah ya riga ya hukunta haka al'amarin zai kasance. Wannan shine kun ga amsar bata wuce su ɗira ɗaya ba, tun sanda suka tambaye ya san amsar, amma sai ya ɗauko bayani ya ta masu na tauhidi, na aƙida, na ɗora su kan hanyar gaskiya, wanda abin da ya masu bayani ya fi amsar wannan bayani wato muhimmanci. Wannan shine malamai ke cewa duk sanda ka sami dama na ka isar da saƙo, to kakka bari wannan damar ta kucce. Sanda duk ka sami wani opportunity, to maza maza ci gajiyarsa, kar ka bari ya wuce. Haka Annabi Yusuf ya a cikin kurkuku ga waɗannan samari, ya ce ya ku abokan zamana na kurkuku, ɗaya daga cikin ku dai zai koma ya ci gaba da aikin da yake. An ce dama waɗannan samari guda biyu laifi suka yi. Kasan masu mulki daga cikin damuwarsu shine masu ba su abinci da abin sha. Masu mulki suna jin tsorowa zai ba su abinci, kar ya sa masu guba, kar ya sa masu sammu, kar ya sa masu poison, kada a sa guba, saboda mai mulki kullum yana tsoro ko da wani da ke son kujerar. To shi yasa sai ya zama cewa ɗaya dama shi ke ba sarki giya, ɗaya kuma shi ke dafa masa abinci da sauran al'amura, kamar da muka ji tambayar can da ya yi, ni na yi mafarki na ɗauke da gurasa, amma tsuntsaye na ci a kaina, tana kaina suna ci. To sai ya ce wato ɗaya daga cikinku zai ci gaba da wato shayar da giyan nan, ma'ana za a fitar da shi daga kurkuku kenan, za a yi mai hukunci na shi bai da laifi, ya koma ya ci gaba da aikinsa. Shi ko ɗayan za a yi mai hukunci na kisa, na tsirewa, za a tsire shi, wato har naman shi ya zagonye, tsuntsaye su zo suna ci wannan kan naman kwakwalwarsa. Shi ɗayan abin da za a yi masa kenan. Amma Annabi Yusuf bai ce kai wancan kai ne kaza, kai wancan kai ne ba. Kuna ganewa da kyau. Haka ya faɗi kawai, ce ɗaya dai ga abin da zai samai, ɗaya kuma ga abin da zai samai, kuma an riga an hukunta hakan abin da zai faru kenan. Wannan ita ce amsa tambayar ku. Me Allah ya ce?
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Na'am, wa qala lillazi dhanna annahu najin minhuma, sai Annabi Yusuf ya gaya ma wannan da ya tabbatar zai kuɓuta, zai sami tsira daga cikinsu, wato zai fita daga kurkuku, ya ce uzkurni inda rabbika, ka ambatan, ka tuna ma mai gidanka a wurin mai gidanka, in ka je to ka tuna masa ne an tsare ni a kurkuku, a bincike da haƙƙi ko ba haƙƙi. Fa ansahu shaytanu zikra rabbi, da ya fita ya koma aka sakai, ya koma wurin mai gidansa, sai shaiɗan ya mantar da shi ambata masa wato magana Annabi Yusuf, ya gaya ma mai gidansa ga abin da wani can an tsare shi, ai bincike kan al'amarinsa, sai shaiɗan ya mantar da shi. Falabisa fi sijni bid'a sinin, Annabi Yusuf ya zauna cikin kurkuku tsawon lokaci, tsawon wasu shekaru. Malaman tafsiri sun ta bayani, wasu ka ce shekara 7, wasu ka ce a shekara 12. Wannan in muka duba, a ya faɗa masa a gabansa, malaman tafsiri suka ce a'a, ya ja shi gefe guda domin babu daɗi ya wancan ya fahimci shi ne za a kashe ɗin nan take. Ya ja shi waje ɗaya ya ƙwanƙwasa mai cewa to in ka je ka gaya ma mai gidanka ga na a kurkuku an tsare ni, a yi bincike kan dalilin tsare ni, inda laifi to a yi man hukuncin laifin, in babu kuma a fitar da ni, in ka je ka ambata masa wannan. Ya gaya masa wannan, shine sai ko shaiɗan ya mantar da shi. Malamai suka ce dama yana daga cikin makida ta shaiɗan, wato hana aikin alheri. Kaga Annabi Yusuf in aka faɗa ma sarki zai sa a bincika a fitar da shi, to sai shaiɗan ya mantar da wannan wanda ya sami fita ɗin, bai faɗi ba, ya manta, sai nan gaba abin da za mu ji wani dalili da ya zo wanda Allah ya hukunta hakan, wanda zai daɗa zama alkhairi ga shi Yusuf alaihi salam. Kun gane da kyau, bai tuna ba balle ya faɗi dalilin haka Annabi Yusuf ya wannan shekaru a cikin kurkuku. Na'am, ne Allah ya ce.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Na'am, Allah madaukake cewa qalal maliku inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Wato Annabi Yusuf yana can kurkuku, an manta da shi, wanda ya aika ya manta, kwatsam sai ga wani dalili na ya fito cikin izza da ƙasaita da ɗaukaka da mutunci. Wancan sarki shi ma sai ya mafarki, da ya mafarki ya tattara 'yan fadansa da bokayensa da wanda yake gani su ne malamansa, ya nemi fatawan mafarkin da ya yi, a yi masa fassararsa, a ba shi bayanin me ma'anar mafarkin da ya yi, duk aka rasa. Shine Allah ya hakaito mana labarin. Wa qala maliku, sarki ya ce inni ara sab'a baqaratin, lallai ni na gani a mafarki wasu shanu guda bakwai, simanin ƙosassu turkakku, ya kuluhunna sab'un ijahun, wasu shanun guda bakwai kanjamammu ramammu suna cin waɗancan ƙosassun guda bakwai. Na gani a mafarki wannan.
Wa sab'a sumbulatin khudurin, har wa yau dai a mafarki na an nuna man wato wasu zangarnu, wato kwarra guda bakwai, wa ukhara yabisatin, da wasu kuma wato su kuma busassu na daban guda bakwai su ma. Kun gane mafarkin? Shanu guda bakwai ƙosassu da kuma guda bakwai ƙanjamammu, amma ƙanjamammun suna cinye waɗancan ƙosassun guda bakwai. Nan kuma zangarniya daban-daban guda bakwai kwarra, sannan can kuma wasu busassu su kuma guda bakwai. Wannan shine mafarkin da ya gani. Ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku ‘yan fada, ya ku makusantana da malamaina, aftuni fi ru'yaya, ku bani labarin mafarkin nan nawa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in kun kasance ku masana mafarki ne, kun san fassarar mafarki, to ku fassara man shi. Kuna fahimta? Duk an tara kamar da lokacin da Fir'auna ya tattaro 'yan sihiri gaba ɗaya, za a zo a kunyata Musa alaihi salam. Sai da aka kasan ba abu mara daɗi wanda kake su ka dogara da su, su kake jin sun isa a wurinka, su kake jin za su fidda kai kunya, sai kuma ka zo ka kunyanta a gabansu. Ai ba abu mara daɗi irin wannan. Gara ka kunyata gaban wanda dama ba a damu da kai ba, amma wanda su ne manyan gari kuma a tattaro su kuma ka kunyata gabansu, ba cin mutunci irin wannan. To haka aka yi ma Annabi Musa, shi ma wannan sarki haka ta faru, ya gama tattaro duk wanda yake jin sun san fassara mafarki, suna takama da bokanci da sauransu, amma ya ce ku bani labarin mafarkin nan nawa in kun kasance kun san fassarar mafarki. Ƙalu, sai suka ce, adghasu ahlami, kai, wannan mafarki naka wato ainihin soki burutsu ne irin na mafarki da akan yi a bacci. Wasu akwai mafarkin da za ka tashi baka ma san me ka faɗi ba, baka san me kai ba. Kawai suka ce ta irin wannan mafarkin ne kai sarki. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, mu ba mu kasance masana wato fassaran mafarki irin wannan na soki burutsu ba, wanda bai da kai bai da gindi, mu ba mu san fassarar shi ba. Wa qala alladhi naja minhuma, nan zaka karanta ko?
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف، يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر
Wa ukhara.
وأخر يابسات لعلي أرجع إلى النار لعلهم يعلمون.
To, ya tambaye su ba amsa. Wa qala alladhi naja minhuma, wannan da ya tsira daga cikinsu, wancan yaron sarki kenan mai bashi giya, sai ƙala, sai ya ce, wato waddakara ba'da umma, ya tuna bayan tsawon lokaci, sai ya tuna kwatsam sai wancan abu da Annabi Yusuf ya gaya mai in ya zo ya faɗi, abin sai ya faɗo masa. Sai ce, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labarin fassarar wannan mafarki, farisiluni, amma ku aika ni inda za ni in samo labarin. Ana sarki kai man izini in tafi, ni na san inda za ni in samo amsar, in zo in gaya maka ya kai sarki. Yusufu ayyuhas siddiqu, shikenan sarki ya ba shi dama, je ka samo labari. Sai ya taho kurkuku, sai ya zo ya sami Annabi Yusuf, ya ce, Yusufu ayyuhas siddiqu, ya kai Yusufu, ya kai mai gaskiya, ya wanda ka siffanta da siffa ta gaskiya, aftina fi sab'i bakaratin simani, ba mu fassara, mi mana bayani dangane da wani mafarki da aka yi na cewa shanu guda bakwai ƙosassu, ya'kuluhunna sab'un ijafun, ƙanjamammu Ramammu guda bakwai suna cin su, wa sab'i sumbulatin khudrin, da kuma zangarnu guda bakwai kwarra, wa ukhra yabisatin, da kuma busassu guda bakwai. Ba mu labarin su, la'alli arju ila nasi, ta yiwu in na sami amsa in koma zuwa ga mutane wanda suka aiko da sarki da jama'a sarki nan, la'allahum ya'lamun. Wannan zai sa in gaya masu su ma su san amsar abin da ka bani amsa. Kuna fahimtar magana? Kaga Annabi Yusuf ya sami ɗaukaka ko bai samu ba? Wanda da yake neman hanya, sai gashi kuma wani abu da Allah ya ɗaukaka shi da shi za a zo nema wurinsa, ko mai neman shi ne sarki na ƙololuwa. Kuna ganewa? Kuma duk an rasa amsa sai shi ya san amsa. Saboda haka wannan da ya fito ce aika shi, shi ya je ya samo amsa, aka aikai ya je kuwa. Saboda haka me ya ce? Ka karanta?
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Na'am, to ga amsa nan, ya ba shi amsa ba tare da sa mai sharaɗi ba, ba zan ba da amsa ba sai in za a fitar da ni. Ya ce bai tuhumai ba, me yasa na aike ka kaje ka manta ba ka faɗi ba. Babu annabin Allah mai kyauta babu ruwan shi da abin da aka yi mai, wannan ya wuce. Kawai nan take ce ƙala ya ce tazara'una sab'a sinina da aban, za ku yi shuka tsawon shekaru 7 a jere. Fama hasattuhum, wato fama hasattum, abin da kuka girba, fadharuhu fi sumbuli, ku ƙyale shi a cikin zangarniyarsa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai kaɗan na wanda za ku ci. Summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shidadun, bayan nan wasu shekaru 7 za su zo masu tsanani na fari kenan, ya akulna ma qaddamtum lahunna, wanda za su cinye abin da kuka gabatar na wancan shekaru 7 wanda kuka riƙa ajewa cikin zangarniya ba ku ci. To shekaru 7 za a yi fari ba abinci, su za ku samu ku ta ci, illa qalilan mimma tuhsinun, sai kaɗan wanda kuke ɗan ajewa, wanda kuke wato ajewa saboda irin shuka ta gaba. Thumma ya'ti min ba'di zalika amun, bayan nan sai wata shekara kuma ta zo, wato fihi yughathun nas, a cikinta za a yi tama mutane ruwa, wa fihi yasirun, a cikinta za su yi ta tatsar ababen tatsa wanda ruwa ke samar da su. Wannan ita ce a dunkule fassarar da ya ba su, fassarar wancan mafarki na sarki. Ya gaya ma ɗan aike, ka je a gaya ma sarki, a gaya ma mai wannan mafarkin ga amsar, ga fassarar mafarkinsa. Kala ya ce tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku shekara 7 wato cikin ruwa, cikin amfanin gona, duk shekara za ku shuka ku girbe, amfani zai kyau a jere, ba matsala, ana ruwa amfani na samu. Wato Annabi Yusuf ya faɗi matsala kuma ya faɗi mafitar matsala, wanda haka ya kamata kullum in aka ce ga problem to sai a ce ga solution. Ba kawai a ta faɗin matsala ba, matsala, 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 to ina mafita? Kullum an ce ga matsala to a faɗa mutane mecece mafita daga wannan matsala. Ba Annabi Yusuf haka ya ba da amsa, ya ce ai abin da zai faru za a sami shekaru 7 ne a jere ana noma kuma ana samun noma. Kaga wannan ya masu bayani ko? Shine waɗancan fassarar shanu ƙosassu Sannan sai ya ce mafita fa ma hasattum, abin da kuka girbe na amfanin na wannan shekarun, fa zuruhu fi sumbuli, ku bassa a cikin zangarniyarsa. Mun san kayan amfanin gona ko? Gero, dawa, masara, kowane in yana cikin abinsa wannan zangarniyar aka aje shi baya lalacewa, kwari ba sa ci, tsutsa ba ta ci. To sai ya ce ga yadda za ku nan ku aje shi, sai kaɗan daga ciki, illa ƙalilan mimma ta'kulun, sai kaɗan wanda za ku riƙa sissikewa, wanda za ku riƙa ci, amma saura ku aje, kar ku ci, kar ku wato almubazzaranci da shi. Kuna ganewa? Kaga ya faɗa musu matsala kuma ya gaya musu mafita. Shekaru 7 da za ku da amfani, to kar fa ya almubazzaranci, kamar yadda ake samu ko ƙasa ta sami arziki, mai ya samu ainihin shi kenan, kuma sai a je a yi ta almubazzaranci da dukiya. Ba za a yi saving ba, ba a san me zai faru gaba ba. Man zai ƙare, a'a ungwal ne zai ƙare, in wani waye ne, sai ka zama babu. To shi ce a'a, abinda kuka noma kuka girbe, ku sussuke abinda za ku ci ku yi amfani da shi, saura kuma ku aje. Haka ya gaya masu. Sun maye a ce min ba'di zalika sab'u shidadun, sab'un shidadun, sannan wasu shekaru 7 masu tsanani na fari za su zo, wanda za a rasa ruwa, in kun yi shuka amfanin gona ba zai samu ba. Kaga shi aka fassara da shanu kanjamamu kenan, wanda za su koma su riƙa cinye ƙosassun. To shine ya ce a kunna ma qaddamtum lahunna, to za ku riƙa cin abin da kuka gabatar wannan shekarun, sai a koma su to sai a koma ma'ajiya, abin da aka tanada aka aje, sai a ta zarowa kuma ana ci tsawon shekara 7. Kun gane? Illa qalilan mimma tusinuna, sai kaɗan wanda za ku ɗan riƙa ajewa saboda iri wanda za ku riƙa shukawa. Ka san manomi mai dabara shine tun kaka yake zaɓa iri, ba ya zo ya gaba ɗaya girbe ya je ya sayar, sai kuma bazara ta yi ya tafi na so iri ba, ya je so mara kyau, ya je so lalatacce. Wannan ba manomi ba ne wanda ya iya noma. Tun kaka ake zaɓa iri mai kyau a adana, a sa masa magani. To haka ya ce sai ɗan abin da kuke ajewa na iri kenan. Wannan kaga fassarar shanu ƙosassu da shanu ramammu kenan. Sannan ya ce sun mai a timin ba'd zalika amun fihi yughasun nas, sannan wata shekara za ta zo ma mutane, ita kuma za a riƙa masu ruwan sama. Ita ce fassara mai kenan? Ha?
Shanu ƙosassu.
Ita ce zangarniya guda bakwai kwarra, za a yi ta ruwan sama, za a sami amfanin gona, za a murmure kenan har ya zama wato fihi yughasun nas, a ciki za a yi ta mutane ruwan sama, wa fihi asirun, a ciki za su ta tatsar abin tatsa, ma'ana za a sami inabi a riƙa tatsa, za a sami zaitun shi ma a riƙa tatsan mansa, za a sami rake a riƙa fitar da zaƙinsa, ana siga ana sauransu. Duk wannan ruwa ne ke samar da su, in babu ba za a samu ba. Kenan shine fassarar wato ainihin zangarnu guda bakwai kwarra da kuma wasu busassu kenan. To kaga wannan amsar da ya bayar kenan, wanda shi wato wannan ɗan aike ya koma zuwa ga sarki don ya ba shi labarin abin da ya samo daga Yusuf alaihi salam. Malaman tafsiri suka ce Annabi Yusuf babba ɗan babba, da aka zo wurinsa kaga a lokacin da sai ya ce to ba fa zai ba da amsa ba sai da sharaɗin zama a fitar da shi daga kurkuku, domin an zo an aje shi ba laifi. Sannan shi wanda ya zo ɗin nan shine wanda ya aika ya manta da shi, da sai ya tuhumai me yasa ka manta da ni. Amma Annabi Yusuf ya san mantuwa hali ne na ɗan adam, kuma shaiɗan yakan mantar da mutum, bai can bai ba bai tuhumai ba. Kuna ganewa da kyau? Bai tsaya ya ce sai da sharaɗi, kawai ya amsa, ya kawo amsa ya bashi, ya gaya masa amsa, shi kuma ya koma da farin ciki. Wa qala al maliku tuni bi.
وقال الملك ائتوني به.
Na'am.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
To, kwanci wani aiki na manya kenan. Wa qala al-malik tuni bi. Wancan da yake da ya dawo ya bashi labari, sarki ya gamsu, ya ji daɗi, ga amsa ya samu. Sai sarki ya ce ku je ku zo man da shi. Ba kurkuku yake ba, to yanzu a kawo man shi kawai. Yanzu maganan ma sai an je an hukunci an waye duk ta ƙare, kawai a je a kawo man shi. Falamma ja'ahu rasulu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ci gaba ko? Falamma ja'ahu rasulu, yayin da ɗan aike ya zo wato ainihin Annabi Yusuf kenan. An aiken sarki ya je wurin Annabi Yusuf dan ya gaya mai sarki ya ce ka zo mu tafi wurinsa. Ƙala sai ya ce irje ila rabbika, koma wurin mai gidanka kai ɗan aike. Fas'alhu ma balun niswati allati qatana aydiyahunna, ka tambaye shi mene halin da matan nan da suka yanyanke hannayensu, wani hali suke ciki, sun tuba, sun gane kuskurensu. Inna rabbi bi kaidihinna alim, lallai ubangiji na game da kaidinsu shi masani ne. Makircin da suka kulla za su cutar da ni, shi Allah ya sani. Saboda haka ba zan fita ba, ba zan zo ba sai an je an tambayi sarki, ya je ya tambaye su sun yadda kuskure suka yi. Muna ji da kyau. Kaga magana babba ce, yana kurkuku fa tsare tsawon shekaru, wanda inda kai ne da an ce ƙala ka karanta ko?
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Na'am.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na'am.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Na'am. To, ɗan aike ya dawo ya gaya ma sarki, na same kuma ya amsa, amma ya saka sharaɗi. Ba zai fito ba, ba zai amsa kira ba, sai an zo an tambaye matan nan da suka yi masa shari, suka yi masa kaidi, sai an tambaye su sun tuba. Shi ne ya zo ya gaya ma sarki, sarki ya tara mata. Ƙala ya ce, ma kunna, ku mata yanzu me labarin ku, wani hali kuke ciki? Izra tunna Yusufa an nafsi, lokacin da kuka nemi Yusuf wato da lalata, kuka nemi cewa sai abin da bai dace ba. Qulna hasha lillah, gaba ɗaya suka ce hasha lillah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su'in, mu ba mu san wani mummunan abu ba tattare da shi. Qalat imra'atul azizi, sai matar sarki ta ce al'ana hashasal haqqu, yanzu fa gaskiya ta bayyana. Ana rawattuhu an nafsi, ni ce na neme shi da kaina, ni na neme shi da yayi abin da na so yayi. Wa innahu lamina sadiqin, lallai shi yana cikin masu gaskiya. Eh, shi mai gaskiya ne kuma yana tare da gaskiya, ni na neme shi. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, wannan na yi wannan ne domin ya san wato ban ha'ince shi ba, wato a ɓoye, sadda abin da na faɗin nan wato ba daidai ba ne, Magana gaskiya ni na neme shi. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, kuma lalle Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Da yadda za su kulla sai Allah ya warware shi. Wa ma ubari'u nafsi, bana barantar da kaina, inna nafsa la ammaratun biso, lalle rai mai umarci mai yin umarnin mai ita ne da mummunan abu, illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na ya ji kansa. Inna rabbi ghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai gafara ne ko mai jin kai. To wannan maganar cewa Annabi Yusuf irin matsayinsa, hadisi ya inganta, hadisin wato Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, hadisin da ya zo cikin sahihaini Bukhari da Muslim. Annabi ke cewa na wato yake cewa a nahnu ahaqqu bi shakkin min Ibrahim idh qala rabbi arini kayfa tuhyil mauta al-aya wa yarhamu Allahu Lutan kana ya'wi ila rukunin shadidin walau labistu fi sijni ma labisa Yusufu la ajabtu da'i. Ƙarshen magana shine muhallin shahid. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarshen shi za mu karanta domin shi ya shafi wannan karatun namu. Annabi ke cewa walau labistu fi sijni ma labisa Yusuf, da ni na zauna a cikin kurkuku irin zaman da Yusuf yayi alaihi salam, la ajabtu da'iya, da na amsa ma mai kiran nan. Ba ku gane ba. Annabi ne ke faɗi wannan maganar, yana so ya nuna mana irin haƙuri na Annabi Yusuf da irin juriyar shi da ƙoƙarin nisantar abin da aka jingina masa, so yake sai an kuɓutar da shi. Annabi ya ce shi da shi ne, tunda ya san dama shari'a aka yi mai. Ɗan aiken nan na zuwa da ya ce na'am, kawai sai ya fito ya bi shi. Amma Annabi Yusuf yana so ya nuna mana irin girma kenan na Annabi Yusuf, wato da irin mutunci na shi kenan. Haka wata ruwayar ita ma ya ce law kuntu ana la sara'atul ijabata wa ma mabtaghaitul uzra, da ni ne wato ainihin da na amsa, da na gaggawa zuwa amsa kira, da ban nemi wani uzuri ba. To kaga wato Annabi Yusuf ba ƙaramin mutum ba ne, wai yasa ake kiran shi babba, ɗan babba, ɗan babba, ɗan babba. Wannan yana nuna mana irin abin da Annabi Yusuf ya samu wato na ɗaukaka. Daga nan wato wannan mata da waɗannan mata sarki ya zo ya tara su gaba ɗaya. Kaga a nan sai zai ƙara nuna ɗaukaka na Yusuf alaihi salam. Da haka kawai aka fito da shi ba a yi wannan ba, darajar shi za ta bayyana. Kama Annabi Musa da haka aka zo aka yi taralliya ba manyan mutane ranar sallah da waye, ada ba za a gane ɗaukakarsa ba. To haka shi ma yadda aka tara matan nan manya, matan manya, aka tambaye su ya me za ku ce? Sai matan nan suka ce a'a, azuzu billah, su ba san wani abu tare da shi mummunan abu. Sannan ita matar ta fito kai tsaye ta faɗi gaskiya, laifi nata ne. Kaga wannan yana nuna mana wato ainihin ni'ima da Annabi Yusuf ya ma, wato Allah ya ma Annabi Yusuf wannan ni'ima kenan ta barrantar da shi, da kuma su wannan da suka yi laifin su nuna su ne masu laifi ɗin. Shi yasa malamai dangane da kisa Annabi Yusuf sun fitar da fa'idoji da yawan gaske. In muka duba tun daga karatunmu na jiya, ana saka mutum kurkuku ba dan yi laifi ba wani lokaci, kamar yadda aka saka Annabi Yusuf. Shi yasa ake so masu mulki su riƙa bibiyan kurkuku, suna bibiyan abin da aka yanke ma 'yan kurkuku na hukunci lokaci bayan lokaci. Wanda aka tabbatar an tsare su da laifin da ba laifi ba, ko kuma an yanke hukuncin bisa kuskure, to a fitar da su a yi musu afuwa. Sannan har wa yau ya kamata ga mai wa'azi mai da'awa kullum ya ci gajiyar dama in ya samu wajen isar da saƙo, kare ya yadda ya bar wannan dama bai isar da ita ba, kamar yadda Annabi Yusuf muka karanta. Har wa yau mai wa'azi ana so ya ƙaddamar da muƙaddima wacce za ta sa a fahimtai, a karɓai kafin ya faɗi abin da zai faɗi, kamar yadda Annabi Yusuf sai da ya bayanin kansa, ya baro wasu mutane da suke bauta ma wani ba Allah ba, sannan kuma shi yana tare da aƙidar nan ta Annabi Ibrahim, aƙidar iyayensa da kakanninsa. To kai ma yana da kyau in ka je inda ba a san ka ba kai bayanin kanka. Kinan taƙadimi, ƙaddamar da wato muƙaddima a inda yake da buƙatar hakan babu laifi. Kuna ganewa da kyau. Sannan yana da kyau mu gane wajabcin bin aƙidar Annabi Ibrahim Wacce ita ce aƙidan nan ta tauhidi na bauta ma Allah shi kaɗai, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce shi ma aƙidarsa kenan, bauta ma Allah shi kaɗai da nisan ta shirka. Har wa yau mun samu cikin ayoyin nan da muka karanta, ya wajaba ga malami cewa ya karantar da mutane abin da Allah ya sanar da shi, kare rowa, kare ce sai an mai kaza an mai kaza. Kamar gashi da aka zo neman fassarar mafarki, tun su waɗancan matasan wa'azi ya masu, bai ce sai sun biya shi ba, ya ba su fassara. Haka nan sarki da ya aiko shi ma haka ya sanar da su. To duk mai ilimi ya sani baiwa ce, ni'ima Allah ya masa, wajibi ya sanar da ilimin domin gode ma Allah ba tare da suka wani sharaɗi ba. Haka nan wato ainihin ba duk abin da ake gada a wurin iyaye ne ake cewa ba mai kyau ba. Akwai abu mai kyau, kamar yadda Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf ya gaji ababen da ya gada wurin babansa Yaƙo da kakansa Ishaqa da kuma kakansa na sama can Annabi Ibrahim. Wani lokacin iyaye suna gadar da abubuwa marasa kyau wanda za ka ga su ce sun makalkale mu abin, inna wajadana alaihi aba'ana. Wannan ba shi ba, yin abin da iyaye suke akai mara kyau ne sai ka tattara ka bar shi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya bar abin da iyayensa suke akai na bautar gumaka. Wannan haka ya kamata kai ma, amma in iyayenka na kan daidai to ka gaji abin da suke. Yasa ya iyaye ake so su riƙa koya ma 'yansu aikin alheri. Yau tafiyar da muke ta sunna, kamata ya ayanka ka jawo su zuwa masallaci. Lokacin ciyarwa nan ka koya musu ciyarwa, lokacin ba da sadaka ka ba su su kai, ka riƙa nuna masu tore da ba ka su ɗora, kai kuma yake ta samun ladan. Amma ba ka nuna masu, ba ka gadon masu da alkhairi ba, da ka mutu shikenan gida sai komai ya tsaya na alkhairi, Allah ya tsare mu. Har wa yau mun kwakulo cikin ayoyin cewa ya kamata wato ainihin ga malami sadda aka yi masa fatawa, to in ya ga abubuwa da zai bayani masu amfani ga wanda zai mafatawa sun fi, to ya fara faɗa ma mai fatawar kafin ya bashi amsarsa. An zo za a yi ma fatawa, sai ma fatawa ka ga amsar ba ita ce muhimmiya ba, to sai ka yi amfani da dama ka gaya ma wannan mai fatawa abin da zai amfane. Kuna gane ba ana samu haka ba yanzu? Yanzu mutum ya zo wurinka da guraye da su kambu, yana zuwa wurin boka yana waye, amma yana maka fatawa akan yanzu irin matsalolin nan da ake ciki. Ya ba shi kuɗi hannu cash za a ba shi, a banki zai ba da 100,000, amma kuɗi hannu za a ba shi 80,000. Ko? Ya yi wannan harkar, to ita za ka ba shi amsa ya tashi ya tafi? Ko mai ma'azi tukun, a'a yanzu ga ma ai na ji ma kana zuwa wurin yan bori ko? Na ji kana su shan giya suwa, duk wannan sai ka taɓo kai mai wa'azi, sannan ya ka gangaro kan tambayar shi ta yanzu. Wannan harkar ta riba kaga ita aiki ne na haramun ne, ba halatta yi ba. Wancan ko zuwa wurin yan bori da harkar dogaro da wani ba Allah ba, kaga shirka ce. To haka ya kamata malami yi. Sannan ayoyin nan mun fahimci irin tsintsar bautar Allah ga Annabi Yusuf lokacin da yake cikin rauni amma yana cikin bauta, lokacin da yake a kurkuku a tsare, amma a wannan lokacin 'yan kurkuku sun fahimta shi banda Allah ba wanda yake bauta ma. Sannan har wa yau fassarar mafarki ba a yin ta sai idan wanda ya cancanta yi ta, ba kowa yake fassara mafarki ba. Fassarar mafarki sai da dalilai na iya fassara. Ba kowa za ka tinkara ka ce fassara mafarki ba, kai ma ba kowa zai zo ka ce za ka yi fassara ba, kana iya cewa baka sani ba, sai kana da hujjar yin haka. Sannan shaiɗan yakan mantar da mutane ababa na alkhairi, wannan halayya ce ta shaiɗan. Sannan ya kamata kullum wato ainihin a ya zama cewa buƙata in ta taso ta abin da ake da buƙata, to yayin da ka isar da buƙatar, to kuma ka ƙara wani ƙari wanda ake ganin ya zai isa. Na ga kamar nuna mana lokaci ko? To ya cika ko? To sai mu tsaya nan, sauran bayanan na Annabi Yusuf gobe sai mu ƙarasa su insha Allahu. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta, Allah ya mana wato ya ba mu alkhairin da ake samu a wannan wata, dacewa na gafara da rahama da jin kai da yantawa da dukkan ababa da ake a samu lada, Allah ya ba mu ikon aikata su. Allah kuma ya zarta mu da ladan wannan karatu da muke, Allah ya sa ya zama wasila mu zuwa ga aljanna.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.